Sakalani ne. Ɗamu biyu ne, ɗan adam da aljanna. Amma mala'iku kawai dai aljanna duk a'a lafiya garau kaji Allah. Haka yi su to jama'a.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Haka yake malam.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم.
Je dai.
فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Yace yau mai yini ɗai ɗan yini guda wanda ya tsira kuma da ya tsira, wanda ya halaka kuma ya yi halaka. Gashi Allah ce yau bal hasanati. Wa ya gaya ma amana yinin nadama kadai daga wannan waje kenan kam. Gaji wannan yinin wanda ya yi kowa ganin bala'i sai wanda yanzu ya mutu shi kamun a zare mai ne an gaya mai kuɗin wata da kuɗa a aljanna. Duk wanda ya gaya mutu ya sai da ba za a ci zare mai ne ba sai an gaya dan wuta ma da sai an ba shi kashi. Shi ne kaf muna karatu da azumi a nan sani ya ce wai me yasa makabarta malamai masu gaya mutane da wanda ana ce ai dole ka sai ya sha kashi. Wanda ana addu'a ne ga dan aljanna sai ka zo ka ce a wanda kan bai mutu an gaya mai kutu ko aljanna, sai a ce kai tsananin ka yayi yawa ka tsananta. Shi ko shi ne lahiyar malam Adam ka san ka ne matsayinka dan mi ba dan kai aiki ba tunda ka yi ba da mutuwan da baka san da za su zo maka. Kuma duk wanda ya mutu ya san inda za ya komo ce muku shi da mutane ya fada, ya komo ce muku shi da aljanna ya fada. Amma an riga an kare kan an kare ma. To kaji to wanda ta yi tsanani duka an taso duk da nan na kowa tsirara ne gaban kowa da kowa. To kaji Allah ce yau mai da na ko za mu kira kullu unasin kowace jama'a. Ko ba kalma ne? Kullu unasin kowace jama'a bi imamin yam da annabinta. Kaji al'umma Rasulullah Muhammad Rasulullah, al'umma annabi Isa annabi Isa, al'umma Annabi Musa Annabi Musa. Shine yayi dama ce wa kai fa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika. Shi kenan daga nan masu da suka ce daga nan annabi ana wai ya sa wani yana mai karatun ayat sai hoshi da kuka. A to annabi kuka mi zai kai dai za kuka macaci kai za ba shi. Shi annabi Allah shi ne shi kan dan aljanna ne kai da macaci kai da za ba shi da kai za kuka. Kukan da annabi zai. Eh sai ya ce ta ce wannan yinin ba ƙaramin yini ba ne ba. To shi ko annabi shaida shi kadai akan musulunci zai shaida. Kowa ya san musulunci a Qur'ani. Duk wanda ya mutu ba da Qur'ani ba annabi bai shaida bai shaida. Zaka kan mi wasa, kan mi wasa. Allah ne ya taimake mu ya zaɓe mu riƙe Qur'ani, kan mi wasa da Qur'ani. Mu tsaya mu alma Allah ɗaki kadai. Kaji yadda yake gaya ma manzon shi Muhammad sallallahu fastaqim. Kaji akwai inda ya ce kakka yi tsaya. To Allah ya zaɓe mu ba Alqur'ani. Kadi ba maye maye malaman duniya, maye maye jami'an duniya duk ba abin da ake ki sai mu gudun ka. Yace fa man utiya kitabu ko haka ne mun masani ko don da aka ba littafin shi bi yaminihi ga hannun shi na dama wa ulaika dukkan su ya qara'una kitabahum su za su karanta littafin su. Ai shi ba tare da aka ba hannun hagu shi ma ta ba a bashi ba ko ba haka bai ke cewa lam utiya kitabi wa ma adri kuma ya koma na ta halaka anni sultaniya macaci bai sani ba. Ai da ba ƙarya kenan. Shi yasa kullum mala abu Allah kiyaye, Allah sa mu gama da duniya lafiya. Kullum kaga ga Allah mana mala rabu duk in muka zo radio sai ne duk abin da zaka yi, duk abin da zaka yi ka kai ƙarya. Duk wanda ya saba da ƙarya na duniya sai ya mutu da ƙarya kuma lahira sai ya ƙarya. Kaji iwa yadda ƙarya take kuma duk wanda ya lalace ƙarya ta lalata ba abin da ke gauga lalata sai ƙarya. Kana yin da kana lalacewa ƙarya kai ai ba karama abu ce ba shehun azimu ce. Kullum ina gaya ma duk in kana da karatu da kaji wannan duk wanda ya saba da ƙarya sai ya yi ta. Ai kaji dai wancan da ya saba da ƙarya da aka wancan littafin ba a bashi ba kuma ya ce shi hujjar shi ma ta ɓace ba shi littafin ba ya ce hujjar shi ta ɓace. Kaga ai wannan na ƙwarai shi ya karanta littafin shi bace a wa muqra'u kitabi kuma karanta littafi anni zan ta anni mulaki hisabi ba ko ka to Allah kare da haka kaji ƙarya duk dama shi ne Allah ya ce ittaqullaha kunu ma sadiqina. Ko abokin ya kai ka makaryaci bar shi kana bai shi ne sai kun shiga wuta. Mu dai akan mu ga mun ga kuma kusan rayuwar mu ka ba da lokacin Qur'ani. Duk wanda kaga ya ce Qur'ani rayuwar shi ba ta. Tun da duniya Da ke kamar Alƙur'ani. Ban mun taɓa tunanin komai ba nan lokacin nan ya bai abun ma ba da. A radio ake buga wai malamin da ya ce Qur'ani yana yawo ma lokacin ni kasa ma nake ko abun ma ba da ce ni kasa ma nake zama. Ni ban ma taɓa damuwa. Allah ce ya sayi raina, ya sayi komai no da ni. To Allah ya gwada mu Qur'ani ya zuba ayoyin shi uku. Daga nan wanda shiga izala. Duk wanda bai kunce da Qur'ani kafiri ne, fasiki ne, azzalimi ne. In tsaya jiran wa. Ko wai kai ina yi kana bi ka bi. In kuma kana so yau ka bi ba. A'a, dibi Maryam alayhi salam. Mala'ika zo mata albishir. Za an ba ta da. Tana naƙuda ba ta san inda za ta yi, ta da ma ta mutu. Yawwa, yawwa. Kiran da ya ce bar baƙin ciki, Allah ya zama hujja, ni za ni musu magana. Ba ke ba. To kadi ba Maryam alayhi salam. Eh, amma ta dai kuma ta mutu. Diba Annabi Yusuf alayhi salam. Ya ce da yi zina kan mata shugaban kasa ma. Ya ce kuma ya kaso. To kai ina wani kana Qur'ani, a ce Qur'ani. Kadan ka dai ka dai kadan. Da a ji a'a. A sai an gama ai ba komai Qur'ani kan ka kun sheki. Ka lalace. Yana wani rayuwa. Me za ta maka? Ai ba rayuwa ba rayuwa ba ce, rayuwar banza ce. Ya ga ce Qur'ani mun shi Qur'ani. Allah ce fa ulaika waɗancan ko ya qara'una kitabahum, su suna karanta littafin su. Wala yuzlamuna, ba a zalunta ko haka ne ai ko fadila dan fatan nan ta dabino, kaji Allah da ya koya maka ilimi, ka san ai ilimi ne. Dan in ka zo ka ci dabino kadai da ma ka karanta Alqur'ani, dibo wata. Kaga gram nawa za ta yi. Ai ni ilimi kenan ala ai nan ne ake barin ilimin. Ka san dai a wajen nauyi ko gram ɗaya ba ta yi. Ko san ci gram tana yi.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Ya ce wa man kana, namiji ko mace kan wanda ka tafi hazi a nan duniya a'a ma bai san Qur'ani ba, rashin Qur'ani. Eh, makawan duniya ke. Eh, wanda ba mai jagora. Shi bai da jagora, kullum mota ke kai wa karau. Allah kare mu. Ya ce ba wai shi wannan arnan kuma kan wanda bai san Qur'ani bil akhirah za cikin ta ƙarshe ba a'a ba makaho. Bai san komai ba. Kaji Allah ya ce wa afidatum hawa'un, ba tunani. Allah kare mu. Wa adallu sabila, sun bar hanyar Allah. Sun bace kam. Allah kare mu. Malamin gode. Malaman ba Allah musu albarka. Ai dan ce ko malami ban taba lokacin karatu ba. Har ko da darasi na musu kai mutumin da ya nuna ma albarka duniya ba ka da musu. Wanda kadai sai gwarzayewa sai mazashewa. Ba wanda miji ke sai mazashe. Qur'ani. Kadin malaman na manya kam su Maliku su Shafi su Hanbali su kam. Duk na kwan kaya su kai. Wa ga ma mu je.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Me kace?
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Kowa ya san abin da ake magana nan. Kuma maganar nan in ba Allah ba, ba wanda ya sai gaya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ka ji ta da kyau, dan ka san ta in ma baka san ta ba. Banda Allah ba wanda ya sai gaya ma annabi haka. Duk wanda ya gaita su ba lai za su jirsha. Na ce wai in ba Allah ya gaita ba. Duk wanda ya ce annabi ya kusa ya gai magana ba Qur'ani ba. In ba Allah ba ne, bisa ku ce. To haka. Ai, mun gode ba Allah, malam ba Allah gafarta. Sun mana komi sun biya mu. A shekarar muke magana da malam. Na ce yadda kuka wani Allah muku, Malam Usman. Ya ce malam na muku dubu ga da ce ni da ba na yi ba za mu ce. Komi kuma da Allah saka mu haba Qur'anin nan da haka za mu yi ta ibada ta banza ka. Mu zo mu yi azumin banza mu yi komi. Ga mu nan kale muna da bambanci da dabbobin nan. Duk wanda bai littafin Allah ga mun inda ya wuce jaki ko tunkiya. Yawwa, Allah ba albarka. Allah ce wa in kadu, ko da yake Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun kusa sauran kaɗan kiris la yaftununaka, su jarabce ka. Kaji ɗan Makka za su jarabta annabi. Jarabta kuma kane anil ladhi awhayna ilayka, akan Qur'anin nan. Suke so kane su ga shin za ka iya tsayawa ko bari ko ba ka iya Gaya ma ai mai malamai na ce maka biyu nan wa Nijar duka ba mai ilimin su, haka aka musu da suka mutu ban Qur'ani, aka ce musu suka lalace. Duk dan kai ta karatun ka dan kai hatara. Eh, dan damun da gani ka san shi ka wuce ka bar su kale don majarabci ka ce sai dai jarabta ka tuci ka. Ka wuce kan duk Nijar ba mai ilimin su. Amma da aka musu haka daga sun cewa ba ceto kan aka samu su takunkumi duk sai da suka mutu. Kan suka kisa tsaya Qur'anin gaban mutum ka dora mai buhu ka dora mai kilo 200. Allah kare. To ka ji Muhammad Rasulullah Allah ke kare. Yace an alladhi awhayna ilayka, daga Qur'anin kadai suka so su jarabce ka. Menene jarabta? Da taftariya, domin kadai ka kirkira alaina akan mu gairu wani Qur'ani. Ka ce kadai ka diba ka gani ba su kawuran maka na gaskiya ba wa jahilan Buhari da Musulun ba da Musulun da ce kullum ta to su abin da suke so magana ɗaya annabi, ba wai wani littafi ba ƙato wani volume kaza volume kaza juzu'i ka, a'a, magana ɗaya tal ya ce na ce tarmini magana ɗaya tal. A dai haka mutum yana hauka hadisa sai ka ce ka kai ba mahaukacin banza jahili. Su wa'ancan kakanninka su magana ɗaya suke so annabi. Kake fama da Buhari, Allah ku za mu tare kuma ku je ku mutu tare ba dai kai kafiri ba ne ba cacin ƙasar Allah ba sai ku mutu tare da shi. Su wa'ancan kakanninka magana ɗaya suke so annabi.
Ce gaskiya ne.
Eh, dai tal suke so annabi. Ka in ce kakanninka magana ɗai ba ma sai an tara Buhari da Musulun ba. A ce akwai sahihi, akwai mudallas, akwai wane ne ka duk ƙarya ne. Allah ce litaftari alaina gairu, domin kada ka kirkira abin da ba Qur'ani bai ce ni ma na san sai wani ka karanta ko ya ce idan kaji in dai kana so kiyayya duniya ma ke san kiyayya ba mai so, ba mai so. To ni wallahi ina san da Qur'ani kadai. Eh, ya dama ai duk wanda ya ce Qur'ani to ka jawo maka kanka kiyayya. Dan me aka ki annabi? To ka ji inda kiyayya kai shi. Duk in ka ce Qur'ani in dai kiyayya ka dago ta ya haƙuri kadai. Muhammad kullu ummatu ya kuzu ba annabin da ba so aka ce ba kan ba da annabi Yunus alaihi salam. Duk annabin da Allah ya turo ba da ba so ni ba annabi Isa alaihi salam daga ya zo ya ce kadai Abu Abdullah rabbi wa rabbukum haza, daga nan kai fa ba hasa Isa bin daga nan suka nemi su kashe shi wa daga ya ce abota ma Allah kadai. Annabi Isa alaihi salam ya raya mutum, ya warkar da makahi, ya duk komai yayi. Amma duk da sai da aka nemi aka sai da aka kashe wani wanda ba shi ba. To kaji, to da haka in dai dama da kace Qur'ani ka ja wanda ka kadai kawai ka tsaya, in ka tsala kana a an kika wallahi ka kafirta saka sai an kika. Wane ne kai? Ka yi annabi daraja? Ka yi annabi daraja ne? A to kaji Allah ce da kirin idan da yayi din wa idan da yayi lan aka zo khalila da tun baka ba wanda za a ƙauna ka mishi. Shi kuma Allah ce ni
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Mun gode ba na sani, Allah gafarta mana, Allah saka mana da alheri, Allah ka bai ba mu, Allah gafarta mana zunuban da kurakuran albarka Alqur'ani, Allah ba mu aljanna firdaus. Ka ci Qur'ani, ka ci Qur'ani, da ga Qur'ani ka ga malaman da sun gaza sai wani mutum duniya ka nemi bawan Allah na washe ka buka shi ne wai ce a komo Qur'ani, a binciki Qur'ani. Bawan Allah na sai da Allah mai wa'azi da Qur'ani. Eh, dai shi ne dalilin mu zo Qur'ani. Amma kan kuma dun ba to kaje wa annabi Allah ke gaya maka. To wannan malami ne zai ce Qur'ani kadai ya ce zama lafiya? Da ka da abin da kawai da ne zai ba dai Qur'ani ba zai ce alhamdulillah ka gode ma Allah. Kuma ba komai za a yi da kai. Allah ya ce walaula an tabbata laka ba mun tabbatar da annabi ba, saboda Allah ya ce wa ma yantiqu in huwa illa wahyu. Ya dar mai zuciya din bai wadi sai wahayi. Har abada ba wanda ya sai ya sa annabi ga yanzu ga Qur'ani. Haka ake so kai ma ka ce Qur'ani ka tsaya dirim in dai baka sani ba. Ka ji na ga ma malamai biyu ne duk Nijar ba ai masu ilimin su ba. Kadai da suka sun ce ba ce to aka fama musu sai da suka mutu kafurai. Din sai da suka mutu kafurai. Ka Malam Idrisu shekaran jiya Komandan Suleiman ke gaya kai baka san shi ba, su ba suka san shi dan gidan mai makara. Yace da takkai takkai kiyayya kan sai da aka yi da mai daji da Musa Aliyu ba a jikin su. Shi ya ba shi gida ba sai huska haka fasa a fas ba. Shi ai komandan ne, komandan ne.
Mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga abin da aka bai akan Qur'ani dan bai kirkira ba. Kuma yana yi jin wannan mutanen Makka. Shi kuma kade Allah ya ce ni malam Sani sai mun ida wannan ai wannan karatu. No? Ya ce wala la an tabbata ka ba dan mun tabbatar da kai ba. Lakan kaji Allah ke kai. Allah ke kai. Kuma dole Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaye ta. Lakan ya ce ta tabbas tarkanu ilayhim shay'an qalilan, kadai ya rage ka ce na ci. Sauran kaɗan wa ya buɗe baki, ya buɗe baki kaɗan ya rage ya buɗe baki. Har ya yi bai fara magana shi buɗe baki ne kawai. Allah ya hana. Ya ce kuma da ya yi din.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Mu je, mu je, mu je.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Ya ce idan da dai ka yi kadai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko? La ga kana ga da mun na maka. Difal hayat. Duniya kakka. Mu saurari nan, dan Allah duk mu saurara. Kowa ya tsaya ya aje kunnuwan shi da kyau mu saurari Isra'i abin da suke magana. Duk malamin ka gani duniya bai Qur'ani, rayuwar banza ce. In ku sani, ku sani. In duk ilimin shi in dai bai Qur'ani rayuwar banza ce. Ka ji dai. La azaqna dibal hayat. Rayuwar kadai ka wahala. Wa dibal mamat, lokacin mutuwa kuma. Ai waccan din. Kar balaga alaihi waccan wanda masu hadisi suka kawo. Ka je na. Da haka kun ji mu ya tara da Qur'ani, ya tara da Qur'ani kafin wasa. Sai mu Qur'ani, mun kun ji mun ga mu da muka cikin sala. Har Qur'ani da muka kun ji mu. Duka. Duk wannan ayoyi da Allah ya ce uwarka da ubanka su kashe ka kai shirka kakka bi su. Duk dalilin da muka to izala kenan. Da haka duk duniya ban ga wani katon da ya sai ya sani in bar Qur'ani. Ƙarya yake. Wallahi tallahi. Tunda bai kama uwata da ubana. Ko yayi? Gaskiya ne. To don ku ji da kyau. Ba mi kuma mu tsaya mi wasa. Haka Qur'ani na da muka so. Kuma in dai wannan ayoyin har duniya ta suna aiki. Wallahi ƙarya ke. In dai kamar Qur'ani ne, a kai kallo na, in ka iya kadai, kana da mota ka taushe. Kai ka mutu. Wa, a to tunda ko suna yi, ba ne yin wannan. Ai, duk akwai sanan, duk irin da akwai su duk wanda uwa su nan ba su yarda ba. A shi da wata da muna mun ka san muƙabala ta farko da Musa Bozara aka so ne. Na ce Musa, na yi mamakin ka da ka tsaya isa. Gaba da gaba da gaya mai na ce, baban ka shehun ɗarika. Na ce ni in dai ba in bi Qur'ani ba, in ubana bori yake bori zan. A'a, in za a yi izala ubana yi bori, abin nan ga Qur'ani, shi yana ɗarika na ce mushriki ne. Ita izala ce ce. Na gaya maka. Duk shagen da nake. Musa Bozara nake gaya ma. A'a, ba nan kuɗi su. A ba mu wa ne. Wallahi kaji. Wannan ayoyin suna nan. Wallahi inda ka je inda ka bi Qur'ani sai ka ji an ce in yanka ne. Amma ba ni, Allah ba ya kawo ayoyi, uwata da ubana in za su kashe ni shirka. In ki, in ki. Kai wani katon banza maka barka da barke kaza da Qur'ani. Ƙarya kake.
Ka to neman kuɗi ya taho.
Ni?
Ce an haɗu da neman kuɗi.
Kare ka sani. Mu dai ka ji matsayin mu. Dan in ma ni ka ce kai ka ji wa malam. Amma uwata da ubana Allah ce in za su kashe ni in shirka ka in su. To ban ga katon zai sani shirka. Sai dai kai ka shirka kuma ka mutu da ita. Kuma duk mai ta sai ya mutu da ita. A'a, mai shirka san zuciya. Allah ya barka ka gama lahiya. A'a. Wanda Allah bai tunda ya gaya ma dili ya ce fasbir innal aqibata. Duk mutumin ƙwarai bai ƙarshen banza, duk lalatacce sai ƙarshen banza. Don ku ji da wannan dan mu aiki. Kar ka zo sai ƙarshe ya zo kawai a ce kai tsohon banzan nan. Allah kare. Mun gode, Allah saka mu da dama an ce lokaci yayi. Thumma sa'annan la tajidu laka babu sabu gare ka. Alaina akan mu. Nasiran mai taimaka maka, mai taimakon ka babu kadai. Babu wani mai taimako. Inda ka kirkira din, annabi ake gaya ma. Annabi ake gaya ma. Mu mu kirkira mu je ta ina. Malam Abubakar kana ji, ka ji daga gam. Wanda wani ce maka duk wata na mutu da tare malam Iso na alamshi markaza ana wa'azi na wani izala. Aka jawo aya sai ce malam Iso kuma mu je mu za su fassara. Ka sai da muka fassara ta haka? Ha? Haka suka fassara ta. Suka ce da annabi ya ga wani abu ba Qur'ani ba gab da an kashe shi dan suni ke ga wani. Wallahi, a haka ne aka wuce nan ba a yi amma ba. Amma ba da makahi ba ne ake yi. Wanda ke makaho ba makaho ba ne ba. Za su gane ba. To Allah kai kuma gidan shi lafiya, Allah gafarta mana, Allah ya yi. Kuma wannan yaro wanda ke bayani na izala za su ba su makircin ko Qur'ani.